Bismillahirrahmanirrahim. Kuskuren yadda, babi na 8. Kar ku manta da like, comment and gode. Harun mai waƙa, kamar yadda suke kiransa, oga ne a gurin Ma'aruf. Ya dube sa cikin kulawa ya ce, "Ma'aruf, ka iya waƙa aure kuwa?" Murmushinsa mai ƙayatarwa ya ce, "Oga, me zai hana? Ai zan iya, ka bari idan ka tashi aure oga zan maka." Ya yi da sada tsokana da suka saba wa junansu. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Murmushi Harun ne ya ce, "To Allah ya nuna mana lokacin lafiya." Ya amsa da amin yana murmushi ƙasa-ƙasa. Harun ya gyara zamansa ya ce, "Ma'aruf, jiya aka kira ni a waya cewa na sa ɗaya daga cikin yaran studio na waƙar bikin Sharifa. Wace ya ce a gurin Alhaji Aƙilu Dala, na san kana jin sunansa." Ma'aruf gyaɗa kansa ya da cewa ai duk wani da ya tashi a garin Kano dole ya san Alhaji Aƙilu Dala, domin yadda sunansa ya fice ta hanyar kuɗin da ke gare sa a Kano. Idan bai zo nan da tu ba a masu kuɗin garin, zai zo na uku. Harun ya ce, "Tabbas shi abin da nake so ka nutsu ka buga waƙar bikin Sharifa yarsa. Na san za ka samu alkhairi." Ma'aruf duban ogan nasa kawai yake domin samun kamar sa a zamanin nan sai an tona. Sam ba shi da hassada, wacce mafi akasarin mawaƙa abin da ke kayar da su kenan. Amma shi ba shi da baƙin ciki. Burinsa kullum na ƙasa da shi su ma su zama wani abu. Musamman yaransa irin su Ma'aruf da yake koya wa kiɗa. Ma'aruf ya ce, "Na gode oga. Insha Allahu zan yi waƙa kuma za ta zo da sabon salo." "Haka ake so. Allah ya taimaka." Da amin ya amsa. Ranar tun da ya koma gida da dare yana zaune. Bayan gama cin abincinsa ya ɗau takarda da biro ya tsara waƙar. Domin Allah ya masa baiwar waƙa, sai dai idan hannunsa bai riƙe biro ba. Amma nan take zai tsara waƙa mai daɗi da ma'ana. Sai da ya gama ya nanata ya fi cikin masaki. Sannan ya ajiye ta. Idan gobe ya je studio zai kai wa ogansa Harun ya sake duba masa. Ko da oga Harun ya duba masa, da ya kai masa sosai ya jinjina masa. Ta da lambar yabo. Godiya ya masa. Da kansa ya buga kiɗan da ya san sai zai dace da waƙar. Shi kaɗai ya yi waƙarsa ba muryar mace. Abin da na lura da shi, ya fi son ya ɗaura waƙarsa shi kaɗai. Kuma sosai ta yi daɗi, inda waɗanda ke studiyon a lokacin suka dinga jinjina masa. Masha Allah, ko da aka kai waƙar gurin amaren sosai suka yaba. Waƙar ta yi daɗi over. Ƙanwar Sharifa mai suna Hajara ta ce, "Wallahi anti, mawaƙin nan ya iya salon waƙa. Ni tun a waƙarsa mai suna Muwaddad da na ji ya burge ni. Wallahi ina son muryarsa, na san yadda yake da muryar nan a fili ma zai haɗu." Sharifa ta ce, "Gaskiya kam waƙar ta yi. Amma ya dace a gayyace sa ranar dinner ya zo da kansa ya hau waƙar." Wani tsalle Hajara ta yi tare da rungume yayar ta ta ce, "Wallahi hakan ya yi anti. Ashe dai za mu haɗu da Ma'aruf Ibrahim jarumina a mawaƙa." Da gudu ta fita tana murna. Girgiza kai kawai Sharifa ta yi tare da ɗaukar wayarta. Ta tura wa angon nata waƙar bikin ta WhatsApp. Sannan ta sanar masa mawaƙin za su gayyata domin cashalewa a ranar bikin. Tana fita da sauri ta wuce bakin titi domin ba ta son Umma ta gane ba ta nan. Ta ce za ta shiga gidan Salma neman ta. Hakan ya sa ta fita bakin titi sannan ta kira wayar Sadiq. Bugu biyu ya ɗaga, zai yi magana ta riga shi. "Sadiq, ina bakin titi wajen Ƙaura Motors. Ka zo mu wuce." Ok ya amsa sannan ya katse kiran. Daman shi ma ya ida shirinsa kenan. Hakan ya sa kawai key ya ɗauka ya fita. Daidai fitowar Hajiya ƙofar falon, binsa da kallo ta yi kafin ta ce, "Sadiq, lafiya? Ina za ka cikin daren nan?" Sosa kai ya fara da cewa, "Eh, abokina ya kira ni ba shi da lafiya." Kai daga ganin yadda yake maganar ka san ƙarya yake. "Sadiq, duk falon da kake ciki na sani, ba ni da hannun magana. Yanzu Alhaji ya ce ina takura maka. Yo wallahi bari ka ji, idan har baka kiyayi duniya ba, to za ta gyara maka rayuwa. Duniya wanda bai zo cikinta ba ma jiransa take." Muryar Alhaji ta ji a bayanta yana cewa, "Ai fa ke aikin ki kenan. Ko gajiya baki, idan wa'azi kike son yi to ki nufi masallaci mana ki fara." Kallon Sadiq yayi a mai babban suna. Sai ina irin wannan wanka haka? Murmushi yayi, "Alhaji, za ni bikin zagayowar shekarar haihuwar abokina ne." "Lallai da kyau. Ai daga ganin wannan wankan dama idan ba ƙayatacciyar dinner ba to party." Hannu ya sa aljihu ya zaro kuɗi 50,000. "Ga wannan, sai a ƙara." Amsa yayi tare da godiya sannan ya wuce. Sai da ya fita da motarsa sannan ya je gurin Hajiya wacce bakinta ke sake.
Saboda tsabar tsantsar mamaki da al'ajabin uban da ke tura ɗansa ga halaka. Ya ce, ke kuma idan a nan aka dasa ki sai ki yi ta zama. Haba, yaro yana cin lokacinsa ki hana sa sakat. Binsa ta yi da ido don maganar mata gagare ta. Ganin ya barta a gurin dole ita ma ta shiga ciki cike da takaici na hali da ɗabi'ar Alhaji Muttaka. A inda ta kwatanta masa can ta iske sa Ilai. Yana zuwa kuwa ta shiga. Tana sauke ajiyar zuciya. Ya ce, Muwaddat, wannan wace irin shiga ce? Bayan na sanar miki inda za mu. Ta ce, wallahi Sadiq ba a san na fito ba. Ba wani shirin da na yi. Taɓe baki ya da ɗaga kafaɗa bai sake magana ba. Sai da suka isa wani mall da ake sayar da kayan sawa. Fakin ne ya fita, ita ma fitowa ta yi. Yana gamawa tana bin sa kamar raƙumi da akala. Bayan sun shiga da kansa ya zaɓar mata wasu shegun kaya waɗanda ba su dace da shigar ɗiyar musulmai ba. Don da su da babu duk kusan ɗaya. Bayan ya biya fita suka yi, ya kai ta shagon kwalliya. Ya sa a mata tsantsararriyar kwalliya. Sannan ta saka kayan a shagon. Kallon kanta ta yi a madubi. Tunda take ba taɓa makamanciyar wannan shigar ba. Doguwar riga ce amma duka ƙirjinta a waje suke. Sannan hannunta ɗaya dogo, ɗayan kuma tamkar hannun bes. Gashi ba har ƙasa take ba. Da kaɗan ta wuce ƙaurinta. Ga wata uwar tsaga a baya, wacce daga ƙasa har kusa da mazaunanta duka cinyoyinta idan ta yi tafiya a waje suke. Ba kallabi saboda yadda aka mata gyaran gashinta. Kallon kanta take a miro tamkar wata inyamura. Ba za ka taɓa kallon ta kai tsaye ka ce musulma ce ba. Duban Sadiq ta yi ta ce, Sadiq, ina hijabi na sai na ɗaura a kai ko? Domin ba zan iya fita daga ni sai rigan nan ba. Wata harara ya banka mata tare da ƙarasowa gabanta. Duka hannuwansa saman bobs ɗinta da ke waje. Yana shafawa ya ce, daɗina da ke wallahi ƙauyanci. Ai yanzu kai ya waye, haka 'yan mata ke zuwa fati. Ta ce, ya Sadiq, matar da zaka aura zaka bari ta fita haka? Kowa ya kallace maka surarta? Zuba mata ido ya sai kuma ya basar da cewa, kar ki damu. Ai na yau ne kawai. Daga yau shi kenan. Haka ya kashe ta da daɗin baki ta amince, domin za ta iya komai akan farin cikinsa. A mota suka jefa kayanta da ta cire da hijab. Ta shiga gaban mota a haka. Shi ma ya shiga ya ja su sai Hamdala Hotel, inda za a gabatar da birthday party. Tun a harabar hotel ɗin zaka shaida ana hidima a wajen saboda manyan motocin da ke wurin. Ga kuma jama'a sosai suna kaiwa da komowa. Yana fakin ya fito tare da buɗe mata ta fito. Kama hannunta ya suka nufi cikin gurin. Suna shigowa aka fara ihu da tafi. Ita dai Muwaddat haka kawai ta ji gabanta na faɗuwa. Sai raɓewa take jikin Sadiq. Balle da ta lura gurin duk ita ake kallo. Ba batun ƙarya. Muwaddat a lokacin nan ta haɗu sosai. Balle shigar da ta yi mai firgita 'yan maza. Bilal kallonta kawai yake yana lashe baki da tanɗar leɓe. Da ta jiyo sai sun haɗa ido. Gashi haka kawai ta ji tana mugun shakkarsa da tsoronsa. Sosai ake cashewa a gurin. Abin har ya fara ba Muwaddat tsoro. Ganin yadda mata da maza ke cuɗanya da shaye-shaye. Tunda take ba taɓa zuwa irin gurin nan ba sai yau. Hankalinta ne ya tashi ganin ƙarfe 1 na dare har da kusan rabi. Kallon Sadiq ta yi wanda ya sha giya ya yi tatil, ta ce, Sadiq, dare fa ya yi, ka tashi mu je. Wani kallo ya mata da cewa, nan za mu kwana fa. Jin haka hankalinta ya tashi. Za ta fara masa kuka ya ce, to ba ni minti 20 sai mu wuce. Lokaci-lokaci tana duba agogo. Bilal ne ya kira Sadiq gefe. Wata ƙwaya ya jefa a kwaf ya zuba ruwan giya a sama ya miƙa Sadiq ya ce, ka ba mu wadda ta sha mu samu mu yi abin da muke so da ita. Babu musu ya amsa domin a shawa yake. Yana zuwa ya miƙa mata ya ce, sha wannan sai mu wuce. Girgiza kai ta yi ta ce, a'a, ni ba na sha, tashi mu je. Ya ce, idan bai sha ba sai dai mu kwana. Jin haka ya sa ta amsa domin tana son su koma gida. Tsoronta Allah, tsoronta kar Umma ta leƙa ɗakinta ta gabata nan. Amsa ta yi tare da kaiwa bakinta. Daidai za ta sha wata budurwa mai suna Bibalon. Ita ce ta zo wucewa ba tare da ta sani ba ta buge hannun Muwaddat gaba ɗaya. Giyar da ke kwaf ɗin ta zube. Ko kula ta bata yi ba ta wuce. Muwaddat kuwa bin budurwar ta yi da kallo cike da takaici. Girgiza kanta ta yi tare da ajiye kwaf ɗin. Allah ya so bai fashe ba da yake saman kafin ne. Daga Sadiq har su Bilal ba su ga lokacin da abin ya faru ba. Sai dai juyowa suka yi suka ga ta ajiye kwaf ɗin. Duka tunaninsu ta shanye ne. Bilal ya taso cike da ɗoki ya nufe ta. Dan Sadiq Ya zuba masa ƙwaya, shi ma nan take bacci ya kwashe su. Ita ma ƙwayar saka sha'awa mai ƙarfi suka saka mata, kamar yadda su ma suka sha, musamman ma Bilal, sai Allah ya so ta bata sha ba. Jikinta ya faɗa, da sauri ta ture sa da cewa, "Malam, lafiya?" Cikin rikitattun idanunsa ya kalle ta ya ce, "Lafiya ce ta zo da haka." Juyawa ta yi da niyyar kiran Sadiq, sai ta gansa shi ma kwance yana bacci. A gigice ta kira sunansa da ƙarfi, ko motsi bai yi ba. Bare ta sa ran zai tashi. Wani murmushin mugunta Bilal ya yi tare da kinkimar Muwaddat kamar wata bebi, tana ihu da kururuwa tare da wuntsula kafafuwanta da niyyar tana son saukowa, amma ta kasa domin ba ƙaramin riƙo ya mata ba. Sosai take kuka tana bugunsa ta ko'ina, bai ma san tana yi ba. Cikin wani ɗaki ya kai ta tare da jefa ta saman bed, ya datse ƙofar. Gaba ɗaya ya kwaɓe kayan jikinsa. Sakin ƙara ta ganin yadda J6 ɗinsa ta miƙe sosai har wani ƙyalli take. Ga ta babba. Saboda tsoro da ƙarfi ta rintse idanuwanta tana kuka sosai tare da yin baya. Shi kuwa murmushi yake yana lashe leɓensa ya ce, "'Yan mata, ki kwantar da hankalinki, mai komai cikin jin daɗi da annushuwa." Baya take akan gadon tana kuka sosai har ta kai ƙarshe. Yana zuwa kusa da ita ya wani finciko ta, sai ga ta jikinsa. Saboda tsabar tsoro ba abin da jikinta ke yi sai rawa kamar wacce aka kaɗa wa mazari. Cikin wani irin yanayi ta ce, "Wayyo, na shiga uku, Sadiq, Sadiq." Ta ƙare shi da ɗaga murya sosai. Shi kuma Bilal ba abin da yake sai motsa ta. Wata cafka da ya kai wa box ɗinta, tsotsa yake kamar me saboda azaba. Kuka Muwadda ta saki mai ban tausayi. Ba abin da yake sai matsa box ɗinta. Bintsire-bintsire take domin ƙwatar kanta, amma ta kasa. Dabara ce ta faɗo mata. Wata muguwar cafka ta kawai joystick ɗinsa. Da farko ya ɗauka ita ma ta harbi ne. Maganin da ya bata wanda yake ɗauka ta sha ya fara aiki. Amma jin wata azaba ya sa shi sakin ƙara. Domin tantan ƙarfinta ta murɗe masa ita tare da ja da ƙarfi. Aya mugun wahalce ya sake ta tare da sakin ƙara mai firgitarwa. Bata saki ba sai da ta kai sa ƙasa. Ganin alamar kamar ya sume ne ya sa ta sakinsa. Ta da zuwa ta buɗe ƙofar ta fito. Ba kowa gurin sai dai masu bacci da kuma ɗakuna da take jiyo gurnani. Da sauri ta fita. Ba ta yi ta Sadiq ba, ta ma mance tare suke. Ta kuma manta da talatainin dare ne lokacin. Haka ta fita cikin hotel ɗin tana kuka. Tafiya kawai take mai kama da gudu, ko waigen baya ba ta yi. Ta yi nisa sosai ta hango haske wani guri, har da kiɗa take jiyowa. Da gudu ta nufi gurin tana kukan neman agaji. Buga ƙofar take sosai. Studio ɗin su Ma'aruf kenan. Bayan sun dawo daga bikin Sharifat, bai wuce gida ba domin yana da aiki a studio. Sannan ya je wa Harun da maganar kuɗin da aka masa kyauta. Ya ce su raba. Amma Harun ya ce a'a, rabansa ne. Kuma wani bai cin rabon wani. Ya ce to ko ba yawa ya amsa, ya ce ba zai amsa ba. Gashi ba shi da account ɗinsa. Ya yi ya yi ya ba sa ya ƙi. Haka dole ya haƙura. Shi ne ya zauna domin akwai aikin da zai taya ogan nasa. Daidai lokacin suka ji ana buga ƙofa. Kallon juna suka yi, sannan Ma'aruf ya tashi ta windo. Ya leƙa bai ga fuskar ta ba. Sai dai ya tabbatar mace ce. Ya ce wa Oga Harun, "Wallahi mace ce, wataƙil wasu ne suka biyo ta za su mata fyaɗe. Mu taimaka mata domin na ga kusan tsirara take." Harun ya ce, "Buɗe mata." Zuwa ya ƙofar ya buɗe. Da gudunmuwar da ta kutsa ciki, shi kuma ya rufe. Cikin kuka ta ce, "Ku taimake ni, wallahi fyaɗe zai min." Jin muryar ya sa shi saurin juyowa daidai ɗagowar Muwaddat. Suka haɗa ido, nan take jikinta ya fara kaɗawa. Sai ga fitsari ya zubo mata a tsaye.
To masu saurare, za.